لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka da muke tattaunawa akan addu'o'i da abubuwan da suka kunsa na ma'anoni. A zaman da ya gabata mun fara magana akan me yasa ambatan Allah Maɗaukakin Sarki ya zamto shine abin gabatarwa wurin daraja da matsayi akan dukkanin ayyukan musulunci. Mun fara karanta faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya zo cikin Musnadil Imami Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Mustadrakul Hakim, riwayar Abu Darda, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum?" Shin bana ba ku labarin abin da yake mafifici ba a cikin ayyukanku? Ma'ana, duk in ka gwada ayyuka, to shi abin gabatarwa ne akan duk ragowar ayyukan. Wa azkaha inda malikikum, kuma shi ne yafi matsayi, shi Allah ya fi so a wurin Ubangiji mamallakinku. Wa arfa'iha fi darajatikum, wurin kuma ba ku matsayi shi ne yake gaba. Wa khairin lakum fi i'ta'i min i'ta'i adh-dhahabi wal wariq, kuma da a baka gwal ko a baka kuɗi, gwara a ce an baka wannan ladan na ambata na mafi alkhairin aikin. Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum, kuma shine yafi alkhairi wurin lada sama da ku haɗu da abokan gabanku. Fatadribu a'naqahum, ku sari wuyansu, wa yadribu a'naqakum, su ma su sari naku. Qalu bala ya Rasulullah, sahabbai suka ce: "Ya ma'aikin Allah, a faɗa mana." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Zikrullah, ambatan Allah." Dan uwa, kai duba a wannan hadisi, kalli yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da ambatan Allah akan jihadi, wanda jihadi a wata riwayar manzan sallam yana cewa zirwatu sinamiddin, shine tozan addinin musulunci, abinda addinin ma baya tsayawa sai da shi, sai da aka fafata sannan addinin ya tsaya, domin a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Jihadi a musulunci ba ana yi ba ne domin a yada musulunci da takobi, kamar yadda da yawa makiya musulunci suke ta ƙoƙarin su yada, su faɗa cewa addinin musulunci yana yaɗuwa ne da takobi. Ba gaskiya ba ne. Wanda ya faɗi wannan yana nuna ya jahilci tarihin musulunci. Musulmai da dama sun karɓi musulunci a Arabia ɗin ma, sun karɓi musulunci da dama ba tare da cewa an tursasa su ba, domin ai ƙa'ida ce sananniya: la ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Shi ko waccan mas'ala ta jihadi wani lokaci ne ya zamto dole ɗin sai an yi, don haka dole sai an yi saboda me? Hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Shi yasa muka ga idan muka gangaro ma nan Afirka wurinmu, duka an karɓi musulunci ne saboda kyawun ɗabi'un masu kira zuwa ga musulunci. Ba a yaƙe mu ba, ba a yaƙi iyayenmu da kakanninmu ba, an karɓi musulunci. Don haka za mu ga wannan hadisi a fili yake wurin bayyana da fito da falala da daraja da matsayin zikirin Allah Maɗaukakin Sarki, akan cewa shi ne ya fi cika ma'auni a mizani, shi Allah ya fi so a cikin dukkanin ayyuka. Kai, ya mafi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah daraja da matsayi. Shi yasa Ibnu Rajab, Allah ya ji kansa da rahma, a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam shi ma yake bayani, yake ƙarfafa wannan magana, inda yake cewa nassoshi da dama na shari'a suna tabbatar da cewa zikirin Allah Maɗaukakin Sarki ya fi sadaka lada. Kai, ba ma sadaka ba, ya fi ragowar ayyuka lada. To, daga cikin dalilan da Ibn Rajab ya kawo shine hadisin Abu Darda wannan da muka karanta.
Don haka akwai wasu hadisan ma da dama wanda suke ƙarfafar ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, suke ƙarfafar cewa ambatan Allah Maɗaukakin Sarki shine abin gabatarwa akan ragowar ayyuka na musulunci. Don haka dai 'yan uwa masu albarka, babu abin da ya kai alkhairi sama da mutum ya yawaita ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa za mu ga sahabbai, Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, za mu ga yana tarbiyyantar da almajiransa akan su lazimci ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Haka na kuma ragowar sahabbai da tabi'ai sun yawaita wannan, domin kamar yadda muka faɗa, mabuɗi ne na alkhairi. Duk sa'an da Allah ta'ala ya buɗe maka wannan ƙofar ta ambatan Allah, ta ya buɗe maka ƙofa alkhairi. Duk sa'an da kuma Allah ta'ala da hikimarsa ya rufe maka ƙofar tuna Allah da ambatansa, to babu shakka kana cikin haɗari mai girma, babu shakka mutum ya samu matsala. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani mai girma in ya ambaci, zai ambaci wasu ayyuka da ake yi na musulunci, sai ya ce manufarsu shine don kada a mance da Allah. Misali, aya ta 14 a cikin Suratu Taha. Allah ta'ala da yana magana da Annabi Musa ya ce, "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni," sai ya ce wa aqimis salata, sai ya ce li dhikri. Ya ce haƙiƙa ni ne Allah Maɗaukakin Sarki, babu wanda ya cancanta a bautata mai da gaskiya sai ni. Don haka ka bautata mun, ka tsai da sallah, ka dinga yin sallah, saboda ta hanyar sallah ne za ka tuna ni, ba za ka mance da ni ba. Kenan sallah ma ana tsai da ita ne don a tabbatar da ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan babu shakka tambihi ne mai girma da yake nuna matsayi da daraja ta sallah, cewa ruku'u da sujjada da muke yi ba wasu ayyuka ba ne wanda ba su da ma'ana, a'a, suna da ma'ana, suna da manufa. Kuma wannan ma'anar da manufar ana so ta yi aiki ne a rayuwarka ka ci moriyarta. Allah Maɗaukakin Sarki mawadaci ne ga barin sallarka, mawadaci ne ga barin zakkarka da azuminka da hajjinka, haka ma nima. Domin ɗa'ar mai ɗa'a ba ta ƙara wa Allah girma, kamar yadda kuma zunubin mai zunubi baya tauye Allah, baya rage girman Allah Maɗaukakin Sarki, baya zamtowa koma baya gare shi. Domin shine Al-Ghaniyul Hamid, shine cikakken mawadaci subhanahu wa ta'ala, wanda bayinsa babu abin da za su tsinana musu. Shi su kuma bayin suna cikin tsananin buƙata zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine Alhayyul Qayyum. Kenan ita sallah ɗin da aka ambata ta ƙunshi rankwafawa da ƙanƙan da kai, duka dan me? Domin a gaban Allah Maɗaukakin Sarki ake. Domin bawa mai yin ta ya tuna cewa Allah kaɗai ake wa wannan. An masa haka ne saboda girmansa da cancantarsa subhanahu wa ta'ala. Da haka kenan ka iya cewa sallah ma ambatan Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, "Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar," sai ya ce, "Wala dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un." Ya ce, "Utlu ma uhiya ilayka min alkitab." Ka karanta, ya ma'aikin Allah, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na daga littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ka tsaye da sallah. Lallai sallah tana hana alfasha da munkari. In dai ma'abocin cin sallah yana yin ta iyayensa daidai gwargwado yadda aka ce yayi, to wannan sallar za ta yi masa rana, sai ta hana shi abin da bai kamata ba. Shine ƙarshe sai Allah ya ce, "Wala zikrullahi akbar." Ambatan Allah shine mafi girma. Ma'ana kaga ambatan Allah shine mai sallah ɗin da aka ambace ta. Kuma za mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala kamar a Suratul Jumu'a ma ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati," sai ya ce, "Fas'au ila dhikrillah." Kaga sai ya ambace ta da tuna Allah. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan an yi kiran sallah ranar Juma'a, to ku yi gaggawa, ku yi hanzari zuwa ga tuna Allah. Fas'au ila dhikrillah. Kaga a nan shi ma sai ya ambaci sallah, ya kira ta da sunan zikr. Domin me? Idan ka kalli sallar zaka ga dukkanin gaɓoɓinta bata ƙunshi komai ba face ambatan Allah, face azkar. Alqur'ani mai girma tun daga buɗe ta har rufe ta ba a ambata kowa sai Allah subhanahu wataala. Ambatan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kawai yake zuwa a cikin salati da kuma tahiya.
To shi ma ana masa da'a ne bisa da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kaga sallah dukkaninta ambatan Allah ce. Kenan haƙiƙanin lamari ita sallah ɗin ba komai bace face mai ambatan Allah. Za mu ga a wasu addinan na gargajiya, za mu ga mutum yana yin abu abin da shi kansa bai ma hankalci me ya ƙunsa ba, me manufarsa, me ma'anarsa, me yasa zai yi wannan abun, me yake koya masa. Amma banda addinin Musulunci, sallar da ake ibada ce, ibada kuma duka kacokan ta dogara ne, ta ƙunshi mai ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wanda ya fi kowa samun lada a cikin sallah, 'yan uwa masu albarka masu kallo da sauraro, shine wanda ya fi kowa hankaltar zikiran da suke ciki, wanda ya fi yawaitawa. Shin baka ga ba a baya da aka yi magana akan cewa fa'idar zikiri tana hana mutum munafunci? Sai aka ambaci munafukai, aka ce su ko sun tashi yin sallan ma da kasala suke yi. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. In sun tashi za su yi sallah, suna tashi ne cikin kasala, babu karsashi, babu hanzari, babu jin daɗi da jin garɗin wannan ibadar. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Kaga wanda ya ambaci Allah da yawa a cikin sallah shine mumini, shine kuma mafi rabauta a ciki. Ya zo a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, hadisin Abdullahi ɗan Lahi'a, ya ce Zabban ɗan Fa'id ya gaya mana, shi kuma daga Sahal ɗan Mu'az ɗan Anas al-Juhani, shi kuma daga babansa, daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce cikin masu jihadi guda biyu, wanne Allah ya fi so, wanne ya fi matsayi da daraja? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi ambatan Allah a cikinsu. Sai ya ce to idan magana ce akan masu azumi fa, wanne ne ya fi daraja, ya fi matsayi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumin da ya fi kowane mai azumi ambatan Allah. Ya ce to idan game da masallata ne fa, wa ya fi kowa lada a sallah? Sai Annabi sallam ya ce wanda ya fi yawaita ambatan Allah a cikin sallar. Don haka daga nan sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin yana tsaye, sai Sayyidina Abubakar yake ce mai ka, amma masu yawaita ambatan Allah sun tsere sa'a, duk alkhairin ma sun tafi da shi. Tare da cewa hadisin akwai ta cewa a cikinsa, to amma dai wasu daga cikin malamai suna ganin akwai wasu hanyoyin da za su iya wa hadisin shaida. Akwai wasu marasil da aka rawaito a wurin Abdullahi ibn Mubarak cikin Kitabu Zuhud da zai iya karfafar ma'anar wannan hadisin, kamar yadda aka rawaito daga Abu Sa'id al-Maqburi yake cewa an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani alhaji ne ya fi lada. Manzo sallam ya ce alhajin da ya fi ambatan Allah. Aka ce to wane mai sallah ne ya fi lada? Ya ce mai sallar da ya fi yawaita ambatan Allah. Aka ce to wane mai azumi ne ya fi samun lada? Annabi sallam ya ce mai azumin da ya fi yawaita ambatan Allah. Don haka dai wannan yana nuna mana cewa hadisin yana da asali kuma yana da maƙarfafa. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka ambaton Allah mai girma shine mafificin aiki kamar yadda muka gabatar, shine mafi alkhairin abin da bawa zai yi kuma ya samu yardar Allah maɗaukakin sarki. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi, ya bashi matsayi, ya bashi daraja. Shi yasa dangane da waccan ayar da Allah ta'ala yake cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar, aka ce ambatan Allah shine yafi girma, ana nufin sallah. To wannan shine babban makasudin da yasa aka shar'anta ma komai, aka shar'anta ai sallar. Shine zai fi za ku fi cin gajiyarsa da alfanunsa sama da komai. Shine Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud da Abu Darda da Abdullahi dan Abbas da Salmanul Farisi da Al-Hasan al-Basri, kuma shine abin da ma Ibnu Jarir tabari ya zaɓa cewa lalle abin da ake nufi da wannan wala zikrullahi akbaru, cewa Ku tuna Allah Maɗaukakin Sarki, wannan shine yafi komai muhimmanci sama da duk wani abu da za ku kawo na bautar Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka dai a dunkule wannan bayanin in ya tabbatar da wani abu, yana nuna cewa ragowar ibadu ma da muke yi, manufar ko da akwai wasu manufofi, babu shakka shari'a tana da hikimomi da manufofi da take sawa ta shar'anta abu. To amma daga cikin muhimman manufofin shine tsai da ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka shi yasa bawa ko da yaushe yake cewa Allahu Akbar, cewa Allah shine mafi girma, duk girman mai girma Allah ya fi shi girma. Don haka yabo da kirari su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana albarka da addini wanda yake mana gata, irin wannan gata wanda ba shi da misali, ba shi da na biyu a wani addini ko a wani tafarki. ‘Yan uwana masu albarka, masu sauraro da kallon mu, daga cikin muhimman batutuwa da lallai ya kamata a ce a wannan haɗuwa tamu mu yi tsokaci a kai shine yawaita ambaton Allah Maɗaukakin Sarki da irin daraja da falalar da yake janyo wa ma'abocinsa. Za mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya umarci bayinsa muminai su yawaita tuna Allah Maɗaukakin Sarki ba tare da ya ƙayyade musu wani lokaci ba ko wani yanayi. Suna tsaye ne, suna zaune ne, suna kwance ne, suna tafiya ne, za su yi bacci ne, sun tashi daga bacci ne, a kowane yanayinsu su tuna Allah su ambace shi. Lallai wannan, sannan kuma za mu ga cewa ya tanaji gwaggwaɓar lada ga wanda suke tuna Allah Subhanahu wa ta'ala ɗin da kuma kyakkyawan makoma. Kaɗan daga ciki ayoyin nan na Suratul Ahzab wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. Za mu ga a cikin wannan ayoyi masu albarka akwai nau'i na kwaɗaitarwa da zaburarwa wurin yawaita tuna Allah Maɗaukakin Sarki. Wataƙila dan a daɗa ƙarfafa gwiwa kuma sai aka ambaci sakayya da sakamakon ma wanda ya tuna Allah da yawa, ya ambace shi da yawa, duka dai a ƙarshen ayoyin. Kaga faɗin Allah Ta'ala da ya ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Lalle wannan akwai nau'i na zaburarwa cewa ka yawaita tuna Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah Maɗaukakin Sarki sakayyar tuna shi da ambatansa da za ka yi, to zai maka salati, mala'ikunsa ma za su yi maka salati. Wannan ana kwaɗaitarwa ne cewa ku tuna Allah, ku ambace shi, ko Allah Ta'ala ya ambace ku kuma ya sa mala'ikunsa masu ambace ku. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala a wasu ayoyin ya ce fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, ku ambace ni zan ambace ku. Don haka sakayyar aiki mai kyau shine Allah Ta'ala ya sakanta da aikin da ya fi na wanda bawa ya kyau. Wanda ya ambaci Allah a zuciyarsa, sai Allah ya ambace shi a zuciyarsa, ana yana da matsayi na musamman a wurin Allah. Wanda ya ambaci Allah Maɗaukakin Sarki a gaban wani taro, sai Allah ya ambace shi a taron da ya fi naka alkhairi. Don haka wanda suke yawaita ambatan Allah su ne suka fi rabauta da rabo kaso mafi tsoka na yardar Allah Maɗaukakin Sarki da falalarsa da rahmarsa da jin ƙansa. Wataƙila wani mai tambaya ya tambaya ya ce, an ce Allah zai wa bawa salati idan bawa ya yawaita ambatansa. Malamai suka ce abin da ake nufi da salatin Allah Subhanahu wa ta'ala ga bawa shine yabo da Allah Ta'ala zai wa bawa a gurbin da ko bigiran da a wurin da ya fi na bawa alkhairi, ya fi na bawa daraja da matsayi. Ma'ana wannan kuma sannan su kuma mala'iku abin da ake nufi da salatinsu shine za su nema wa bawa gafara, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a ayoyin Suratu Ghafir, yake cewa waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da wanda suke kewaye da shi suna tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki, suna masa yabo da kirari wanda suka cancance shi, kuma sun yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan bugu da ƙari kuma wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna neman gafara ga muminai na ƙwarai masu ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Suna addu'a suna cewa ya Allah Maɗaukakin Sarki, rahmarka ta yalwaci komai kamar yadda iliminka ma ya yalwaci komai. Rahmar Allah Maɗaukakin Sarki ta yalwaci mai ɗa'a da mara ɗa'a, ta yalwaci mai sabo da mara sabo, ta yalwaci musulmi da wanda ba musulmi ba, ta yalwaci mutane da aljanu da dabbobi da sandararru abubuwa da komai da ka sani. Sannan babu wani abu da yake tserewa Allah ko ya kubcewa Allah wurin sani, wurin ilimi. Ilimin Allah ta'ala ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, subhanahu wa ta'ala ya mamaye komai, ko Allah ya san da komai. Kai kuma a kan kanka ma abubuwan da ka jahilta a kan kanka ya fi abin da ka sani, ta ɓangaren halittarka, tsarin ƙwaƙwalwarka, abin da ke cikin cikinka da abubuwan da ya ɓuya wanda ba ka iya gani. Don haka Allah ta'ala sai ya kimsa wa mala'iku su yi addu'a ga waɗanda suke yawaita ambatan Allah. Sai ka ji sun ce faghfir lil ladina tabu, ya Allah gafarta wanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka yi biyayya ga gwadabanka, ga tafarkinka, wa qihim azabal jahim. Allah kare su ga barin afkawa cikin wuta, Allah kare su ga barin miyagun ayyuka. Babu shakka duk wanda Allah ya kare ga barin afkawa ga miyagun ayyuka a nan duniya, to lallai Allah ta'ala ya cika masa rahmarsa. Sai su ci gaba da addu'a su ce ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka shigar da su aljannatai wanda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashinsu. Wannan aljannatai kai ne ka yi alkawari gare su, kai ba ma su ba, Allah ka shigar da ma iyayensu na gargaru wanda suka gabace su, da matayensu, da ma tsatsansu, zurriyarsu, ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne wanda suka kyautata aiki irin nasu, ka sa su ci arzikinsu, su ci albarkarsu. Hakika Allah kai ne mai ƙarfi, mabuwayi, mai kuma tarin hikima, komai kana yin sa ne inda ya dace da manufa. Allah kare su daga afkawa cikin miyagun ayyuka. Duk wanda ka kare ga barin afkawa cikin miyagun ayyuka a ranar gobe alkiyama, hakika kai mai rahma, kai mai jin kai, kai mai gata. Lallai duk wanda ya rabauta da addu'a irin wannan ta mala'ikun Allah ta'ala sanadiyyar ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, ya rabauta da babban rabo. Ka kalli gwaggwaɓan lada irin wannan wanda sakayyar ko sanadiyyar ambatan Allah ne bawa yake rabauta da shi. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abul Aliya, ɗaya daga cikin magabata, aka tambaye shi dangane da ma'anar faɗin Allah da ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hakika Allah da manzansa suna yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati, ku yi taslimi gare shi. Ya ce salatullah, abin da ake nufi da salatin Allah, sana'uhu alaihi inda mala'ika, irin yaban da Allah ta'ala yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fadarsa a gaban mala'iku. Wa salatul mala'ika addu'a, salatin da mala'iku su kuma suke yi mai addu'a suke yi. Don haka dai babu shakka idan bawa ya yawaita ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, to zai rabauta a haƙiƙanin dukkanin rabauta da wannan salati na mala'iku. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam za mu ga ya kwaɗaitar wurin ambatan Allah Maɗaukakin Sarki da yawa, musamman ma yayin kammala wasu ibadoji. Misali, sanda mutum ya kammala sallar farilla, za mu ga wasu zikirai da manzo sallam ya shar'anta yake yi kuma ya koyar da al'ummarsa domin su yi riko da wannan.
Tare da cewa sallar a baya mun yi magana akan cewa ta ƙunshi ambatan Allah kashi-kashi masu tarin yawa. Wannan duka dan bawa wannan zikirai su tarbiyyantar da bawa ya samu kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ashe yawaita ambatan Allah nan da ake magana ya ƙunshi yawaitawa a bayan salloli na farilla da na filfilu da safiya da maraice da wurin kwanciya da yayin da mutum ya tashi daga bacci, kai da dukkanin ɓangarori na rayuwa duka so ake mutum ya yawaita ambatan Allah ɗin. Wasu daga cikin mutane sai su tsammanin in aka ce a yawaita ambatan Allah ana nufin a killace wani ɓangare kawai na lokaci, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, ragowar kuma a rafkana. To ko da wannan a yare zaka kira shi yawaitawa, to amma ai an yi ba ai ba. A'a, ana nufin ko da yaushe rayuwarka ta zamto ambatan Allah ce. Kamar yadda a baya muka karanta hadisin kada harshenka ya gushe ya bushe daga ambatan Allah maɗaukakin sarki. To wannan shine asalin abin da ake nufi. Shi yasa yana daga cikin sifar masu yawaita ambatan Allah maɗaukakin sarki, don su tsaida ambatan Allah za mu ga suna yin bacci cikin dare, amma sai su katse baccin su tashi domin su yi qiyamul laili, domin su tuna Allah maɗaukakin sarki, izamto cewa baccinsu bai yanke alaƙarsu da Ubangiji maɗaukakin sarki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a hadithin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya zo cikin Sunan Abi Da'ud da Ibn Majah, kuma da yawa daga cikin malaman hadisi suka inganta shi, kamar al-Imam al-Hakim cikin al-Mustadrak, kamar al-Imam al-Zahabi wanda ya aiki akan Mustadrak, kamar al-Imam an-Nawawi, kamar al-Hafiz al-Iraqi, sun ce hadisi ne mai inganci. Hadisin yana cewa idan mutum ya tashi bacci cikin dare sai ya tashi iyalinsa su ma suka yi sallah, su biyu sai suka yi sallah ko da raka'a biyu ce, to Allah zai rubuta su cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Zai rubuta, ya sa mala'iku su rubuta cewa bawa na wane da ya tashi matarsa wance suka yi sallah raka'a biyu kawai suna cikin masu yawaita ambatan Allah. Me yasa? Saboda tasirin tashi a wannan lokacin. Lokaci ne wanda in ba mumini ba, ba wanda zai iya kiyaye tashi ya sallah a wannan lokaci. Domin ita qiyamul laili sallah ce wadda riya ba ta shiga ciki. Ka shiga cikin gidanka ba wanda yake ganinka. Don haka in har tana zuciyarka za ka yi, in ba ta zuciyarka ba za ka yi ba. Ba za ka yi sallah ba domin ka burge matarka, kamar yadda ita ba za ta yi sallah ba domin ta burge ka. Shi yasa aka ce galibi riya ba ta shiga ciki. To kaga idan ku haka ne, lalle wanda suka yi wannan sallar sun cancanta a ce sun rabauta da wannan baiwa da daraja ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. An taɓa tambayar al'imam Ibn Salah, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, kamar yadda al'imam Nawawi ya rawaito a cikin al'azkar, dangane da yaushe ne za a rubuta bawa a cikin masu yawaita ambatan Allah maɗaukakin sarki. To insha Allah ta'ala a haɗuwar mu ta gaba za mu ji irin amsar da Ibn Salah ya bayar cewa me za ka yi har Allah ya rubuta ka a cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, tare da cewa gashi mun ambaci abin nan guda ɗaya cewa yin nafila raka'a biyu a cikin dare tana janyowa a rubuta ka a cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.